Suna kwatanta wani misali, ita zakka kamar duka kana da bayi ne, bayi lokacin da ake sai da bayi, kana da bayinka misali kamar guda biyar, kai ko mai kuɗi mawadaci, duk bayinka ne, sai kawai ka ɗau kuɗi, misali ka ɗau 500,000 ka ba ɗaya cikin bayin nan naka, dukkanin su kuma suna maka bauta, suna maka biyayya. Sai ka zaɓi ɗaya ka ba shi 500,000, sai ka ce da shi, amma duk shekara zan turo cikin bayin nan guda huɗu ka ɗan ƴan musu wani abacin wannan kuɗin. In kai musu haka, ni kuma zan ninka maka abin da na basu na baka. Su suna ji suna kallo, ko ba su ɗauka ka damu ka wani fifita ka bambanta su ba. Sun san kai tunda bayan ka ne su ne da kai da su daidai ne. Shikenan sai mutum huɗu da shekara ta yi, sai suka je, sai ka ba kowa abin da aka ce ka bayar, sai Allah ya ninka maka ninkin ɗin. Sai wannan mai gidan da misalin da muke bayarwa kenan, sai i baka da ya baka 500,000, sai ya ƙara ma wata 100,000, sai ya ƙara ma miliyan 1. Yanzu kana da 500,000, 1,100,500,000. To in haka kake haka, gwargwadon yadda za ta dukiyarka za ta ƙaru, gwargwadon yadda in duk shekara kana ba su amfanin gona ne ko dukiya. Sai suka ce a ƙarƙashin wannan misalin, idan suka tura ya shekara ta yi, suka sauran bayi guda huɗu suka je suka ce, mun zo alƙawarin da mai gida ya ce mu zo ka ba mu duk shekara, sai ka ce ba ka bayar ba. To ka san dai mai wannan mai gida za a je a gaya masa ka ce ba za ka bayar ba, me zai ƙwace kuɗinsa, ka koma kai ma sauhanka. To kamar haka ne, duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa kake ba da zakka, to Allah subhanahu wataala ƙara ma ninka ma zai abin da kake baro kake da shi. Yana daga babban fa'idar zakka, wanda daga cikin abin da malamai suke cewa cikakkiyar ba da zakka da ya kamata aka rasa yanzu a ƙasashen musulmi ko ma ka ce a duniya, shi yasa aka samu wannan matsala da muke ci yanzu ta kici ta cinyewa. Wannan abu wanda rashin ba da zakka ya sa abin ya zai mana alaƙaƙai, shine rashin ba da zakka. Shi sa suka ce ita in ana ba da ita tana kore, ma'ana tana hana aljara'imul maliya, ta'addanci da suka samu na dukiya, sace-sace, kidnapping da sauran fashi da makamai da sauran faɗace-faɗace, duk wata musiba da muke gani yanzu ta kashe-kashe, ta kwace-kwace, ta rashin ta cin amana, ta rashin tabbas a dukiyarka ko a rayuwarka ko a sana'arka ko wata tabbas, wani lokaci ma har ta amfanin gonar a samu ambaliyar ruwa, duka sun ce daga ciki akwai rashin ba da zakka cikakkiya. Yau da za a kowa duk wani Allah subhanahu wataala ya azurta shi da dukiya ta ba da zakka ko ta amfanin gona ko ta dabbobi, kowa ya riƙa bayarwa cikakken yadda Allah ya ce ibayar, wallahi za a samu cikakken tsaro, za a samu cikakken kariyar dukiya, za a samu cikakken kwanciyar hankali, bayan ƙari da aka yi magana ɗazu na yau arziki. Saboda su talakawa duk lokacin da masu shi suke ba su zakka, to shi kenan sun biya buƙatarsu, ba abin da ya dame su, sai su yi maka uzuri. Kamar yadda nake ba da misali, in kana ba waɗanda suka cancanta zakka, wallahi kullum addu'a za su riƙe maka, Allah sa ka faka, ba za su tsaya suna maka ganin ƙyashi ba, ba za su tsaya suna maka ganin ƙyashi ba. Amma matuƙar kana za ka noma amfanin gona, kana ji ka kimshe, ko ma wani daga nan in shinkafa ce kawai huce da ita majika a jike ta kawai, ba maganar zakka, wallahi ka haifar wa kanka mahasada da masu ganin ƙyashi. Kuma wallahi wani in yayi sa in yayi rashin in ya tir da wannan dukiyar, wallahi sai ka faɗa kwata, sai ka kare. Amma da ka ba da zakka kan ka jike ta, ko dukiya ce Allah ya baka, ko waken suya Allah ya baka, ka fitar zakkarsa, wallahi tallahi ko bai ce Allah san albarka ba, sai Allah ya sa. Ai da Allah ne mai sa albarka. Balle ba mutumin da zaka bashi bai ce da kai Allah saka maka da alkhairi ba. Allah ya albarka, Allah ya wa albarka abin da aka bari ragowar albarka. Kuma wallahi Allah zai amsa wannan addu'ar, alƙawarin sa ne. Saboda haka idan ana ba talaka ba za su maka ganin kyashi ba. In dai kana ba da zakka, wallahi duk inda za ka kai da wadata, mutane ba za su maka ganin kyashi ba. Da ka fito akan babur ɗinka ko abin da za ka fita, za ka ji su duk suna a da lafiya, kuma daga bakinsu daga zuciyarsu har bakinsu, a dawo lafiya. Kuma wallahi wannan addu'ar Allah karɓar ta zai, kuma da gaske suke. Amma in baka ba da zakka, ko ka ji ya ce a bayar lafiya, ko wani a nan shi ba zai faɗa ba, Ƙarshen ta wani a zuciyarsa sai ya ce ohore ko ka dawo, Allah ya sa ma ka dawo. Wa kake amfana da dukiyar taka? Ko wani sai Allah ya karɓi addu'arsa.